Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillah, yau ranar Lahadi kenan, wanda yake 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda yake daidai da 31 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. A yau insha Allahu za mu ci gaba da ga aya ta 147 a cikin suratul Nisa'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. Allah ta'ala bayan da rahamarsa ya bayyana makoma da irin siffofi na munafukai da makoman da take da shi, kuma ya ja hankalinmu akan cewa lalle Allah subhanahu wata'ala baya nufin ya azabtar da bayinsa a don hucewa daga fushi ko don huce takaici ko don biyan wata buƙata ko don girma daga gare shi. A'a, kawai Allah ta'ala abin da ya zartas ne a cikin ƙudurarsa yake wanzarwa. Saboda haka Allah kuma ya jawo hankalinmu akan cewa lallai mu zamo masu godiyar Allah, godiya ta haƙiƙa, kasancewa shi ma Allah subhanahu wata'ala mai yawan godiya ne. Wa kana Allahu shakiran alima. Allah ta'ala mai yawan godiya ne, saboda haka ya koya mana mu ma mu zamo masu godiya, mu gode masa, mu gode wa bayinsa. Alhamdulillah. To Allah ta'ala yana gaya mana la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli. Lalle Allah subhanahu wata'ala baya so a bayyanar da mummuna daga cikin zance ko aiki. Wa kana Allahu illa man zulim, sai dai wanda aka zalunce shi. Wa kana Allahu shakiran alim. Wa kana Allahu la yuhibbul jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Lalle Allah subhanahu wata'ala masani ne, mai ji ne kuma masani. An saukar da wannan aya sanadiyar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Yana zaune a fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu wani mutum mara kunya ya zo ya zazzagi Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zage shi karo na ɗaya, Sayyidina Abubakar bai tanka ba. Ya ƙara karo na biyu, shi ma bai ce komai ba. Ya ƙara karo na uku, sai Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu sai ya tashi ya yi magana. To ko da ya tashi ya masa magana, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi daga wurin da fuskarsa tana nuna cewa bai ji daɗi ba. Sai da Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana rarrashinsa cewa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutumin nan a cikin ladabi ya masa magana, ya mani irin wannan magana sau ɗaya ban ce komai ba, ya yi magana sau biyu ban ce komai ba, ya yi magana sau na uku sannan na tashi na tanka mashi. Kaga in muka duba a girman ladabin sai na Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga zagin shi akai har sau uku, kuma lokacin da zai maida magana bai ce ya zazzage ni ba, a'a, sai ce ya man magana sau ɗaya ban tanka ba, ya man magana sau biyu ban tanka ba, ya man magana sau uku ban tanka ba, sai da na uku sannan na tanka mashi. Kaga ladabi ne su a wurinsu, musamman a sai na Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, tarayyarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na tsawon lokaci yana matuƙar taka tsantsan akan abin da zai yi wanda ya saɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ganin haka shi sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ba zagin ne ya haushin shi ba, a'a, a zo a yi rashin kunya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da bai ji daɗi ba. Saboda haka ko da ya tashi ya yi ma mutumin magana, ya ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga wurin, ya bi shi yana rarrashin shi cewa ga abin da ya faru fa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a gaban ku. Sai ce lokacin da ya zage ka karo na ɗaya, mala'ika ne Allah ya sauka da kanshi yake kare ma abin da yake faɗa. Yana zagin ka mala'ikan na kare maka, yana zagin ka mala'ikan na kare maka. Lokacin da ya na ukun nan da ka miƙe, to sai sheɗan ya zo, sai mala'ikan ya tafi. Ya ce ka san kuma ni ba mu haɗa wurin zama da sheɗan, saboda haka ne shi yasa ni na tashi na tafi. Domin wannan manzo Allah sallallahu alaihi yana nuna mana ko da wani ya tsokane ka da mummunan kalma ko da mummunan aiki, to ka ƙyale shi ka ga ikon Allah. Matuƙar ba kai ne ka tsokane shi ba, ba haƙƙin shi ka shiga ba, a'a, kawai zalunci ne ya kawo shi, ko dai imma ya ci maka mutunci ko kuma a yi ma cin fuska ko wani wulaƙanci abin da ya kama da haka, to ka sa ido kana kallon shi ka ga abin da Allah zai mashi, ba sai an je ko ina ba. Saboda zalunci yana cikin abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda biyu, ɗabi'u guda biyu mai yin su tun a duniya Allah yake gaggautar da masu sakayya, zalunci da bijirewa iyaye. Don haka wanda duk ya zalunce ka ba sai ka ce mai komai ba, kamar yadda a wata kissa da ta zo mu a cikin suratul Baqara, inda wani malami ya sauka a fadar wani sarki. Kullum idan ya zo sai ya gaya ma sarkin cewa ka kyautata ma kowa, wanda ko duk ya munana maka to ka ƙyale shi, munin halin shi ya ishe shi, ba sai ka rama ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa da ayoyi wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar, idan an cuce ka a ƙa'ida an baka dama guda biyu zuwa uku. Wa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Allah subhanahu wata'ala ya ce in aka cutar da ku, aka yi muku azaba ko aka baku wata uquba, duk dai wata hanya da aka zalunce ka, to Allah ya ce in an maku fa aqibu bi mithl ma uqibtum, in kuka kasa haƙuri to ku rama daidai abin da aka cuce ku da shi. Amma sai da Allah ya rantse ya ce wala in sabartum, wallahi da za ku yi haƙuri, lahuwa khairun, ya ƙara rantsuwa da lallai haƙurin nan shine zai zama muku alkhairi, lahuwa khairul lisabirin. A sakamakon haƙurin da Allah zai bayar, to da sai ya fi zama mafi alkhairi ga masu haƙuri. Don haka Ba sakarci ba ne a cuce ka ka sa ido ka ƙyale, ba wawanci ba ne, amma a kowane abu yana da ƙiyasi, yana da wurin shi, yana da kuma inda ake yin shi. Haka kuma in aka zalunce ka dai har wa yau karama, to shikenan a ɗayan biyu, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mislaha, sakamakon mummunan aiki da karama, to shikenan an yi ragas. Shi wanda ya fara maka ya zama mummunan malaminka, kai kuma ka zama mummunan almajiri mai ɗaukan mummunan darasi. Ya ɓata maka, kai ma ka koya ka koma ka ɓata mashi. Saboda haka wancan shawarar da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, ya ce walaman sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Wanda ya yi haƙuri ya yafe, to lallai wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura a gurin Allah subhanahu wata'ala. Haƙuri al'amari ne mai girma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a law kana sabaru rajulan lakana rajulan karima. Inda haƙuri mutum ne, to da kun ga da ya kasance mutum mai karamci. Duk in za a zalunce ka, ka yi haƙuri, to kowa dai da matsayin da Allah ya aje shi. A kamar yadda tafiyar Annabi Isa alaihi salam yake cewa mutanen shi, shi mutum ne wanda addininsa tausayi ne a ciki. Don haka cikin huɗubar da yake wa mabiyansa, Annabi Isa alaihi salam yana cewa idan ka gamu da mutum ya falla ma mari a kuncin dama, to juya mai ka ce saura ɗayan, sai ka juya mai na biyun ya falle ka, sai ka ce in dai maganar mari sai an gama shikenan, sai kawai ka wuce. In dai mari ne akwai wurin da zai mara, babu saura. To amma dai kowane irin magana da wurin da ake yin ta, a kowane mutum da irin matsayin shi. Akwai wanda shi in aka yi mashi ko magana ce mara kyau ko kuma aiki ne mara kyau, bai haƙuri sai ya rama. To an ce in za ka rama, ka rama daidai misalin abin da aka yi ma. In ka wuce abin da aka yi maka, to lallai ka yi zalunci kai kuma. Ya fi sauƙi baka yafe ba, to lallai ka tsaya bakin nan ka ce Allah ya saka maka. Idan ka ƙara ka zazzage shi wanda ya ma abin da ya maka ya wuce, a ba zagi ba ne ba, ko zagin ka ɗaya so ɗaya, kai kuma kai mai zagi biyu, to Allah ya sawaƙi, an faɗi ba a ci riba ba. Ya zagi iyayen shi so ɗaya, ka zagi naka kai kuma sau biyu, kaga an faɗi ba maganar ma cin riba. In kuma maganar banza ce ya gaya maka ko wata mummunar siffa ya gaya maka mara kyau, misali wasu suke cewa sakarai, wawa misali, mutumin banza, duk abu wannan. In abin da ya ce maka baka iya haƙuri sai ka rama, to kakka wuce. In ka wuce misali da wasu ba su ɗauki kalmar da muni ba, idan an yi ma mutum abu ya ce shege, mummunar kalma ce wadda har wurin Allah akwai laifi a kanka. Wanda ya ce ma wani shege, a ƙa'idar shari'a sai ya kawo shaidu huɗu da suka tabbatar da shi shege ne. In bai kawo ba, kuma wanda ya gaya mawa bai yafe mai ba, to sai an bi shi bulala 80 ta ƙazafi ko a duniya ko a lahira, in dai bai yafe ba. To saboda haka yana da kyau ko ya zama wajibi mu kiyaye bakunan mu, mu san me za mu faɗa. In ka tashi zagin ka, ko ma wani irin zagi ne da ya zama dai babu kyau, to duk maganar da za ka faɗa dai ka san me za ka faɗa a cikin hankalinka. Kar ka zama a ranka ya ɓaci ka faɗi lafizza waɗanda za su jawo maka azaba a wurin Allah. Allah ya tsare mu. To lallai Allah ta'ala ya gaya mana baya son a bayyanar da mummunan aiki ko mummunan zance sai dai wanda aka zalunce shi. Misali, mutum ne ka gan shi, watakila yana tsammanin bacci kake, sai lallaɓa ya ma sata, kai kuma ka ji baka iya haƙuri ka yafe mashi, sai ka kai ƙara, wane ne ya satan man abu kaza na, ko ya satan man dukiyata. Nan zalunta ka aka yi, kake nema a fidda ma haƙƙinka. Ko kuma baƙo ne kai, daga cikin ladubban da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, Idan mutum ya yi baƙo, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, ya girmama baƙonsa. Baƙo ya zo baka girmama shi ba, alal aƙalli ka sakan mai fuska, kai mai mara balale ko a al'ada Hausawa, alal aƙalli ka bashi ruwa ya sha. To ba a samu wannan ba, baƙo na shigowa ya sallama, ka zumbura baki ka ansa ciki ciki, wa alaikum salam, irin kamar za ka bashi kashi. Yaushe zai samu daman da zai ce ga buƙatar da ta kawo shi ƙila? Kaga tun daga nan baka karɓi baƙo ba, a ka wulaƙanta shi. To nan wannan baƙon in ya tafi wani wuri aka yi magana wane, ya ce a'a, wane ai bai iya girmama baƙi ba, ba gulma ka yi ba. Sai kuma mutumin da ya zama shi bai da hali na kunya, ma'ana ko ina saɓon Allah yake, bai jin kunya kowa, a gaban kowa sai ya laifin da kowa ya san saɓon Allah ne. To shi dan an faɗi mummunan halin shi, shi ma ba gulma ba ne. Haka kuma misali mutumin da kowa ya san shi har wa yau da hali mara kyau, sai aka zo neman aure aka ce to wane ne yake neman auren ɗiyanmu, to mu dai ba mu sanya yake ba, dan Allah na ga ku kuna kusa da shi, yaya halin shi yake? To nan in ka san bai da halin kirki ka ɓoye, to ka yi ha'inci. Sai ka keɓe ba cikin mutane ba, kai yanda ya tambaye ka ko da cikin mutane ne, to don kar ya zama a ɓatanci sai ka keɓe shi ka gaya mashi to halin shi iri kaza iri kaza iri kaza mara kyau, na gaya muku gaskiya ko ku kai ɗiyarku a samu akasi. Ko kuma harkar kasuwanci ake yi da mutum, ya zo ya ce to da Allah wane barance za ka bani, ko kuma ka bani bashin abu kaza naka, kai kuma sai ya kasance ba irin kuc kuke hulɗa da shi ba, baka tantance ɗabi'a shi ba. Kana iya zuwa ka tambayi wanda ka san yana tare da shi, da Allah wane wane ne yake magana zan bashi aron kuɗi ko kuma zan bashi rance ko kuma zan bashi bashin kayana, ya kake ganin halin shi dangane da biyan bashi? Misali ya ce kai ai wane rijiya ne ba magana, ka san idan kuɗi suka faɗa a rijiya to sai wani ikon Allah dai a fiddo su. To saboda haka ya gaya maka alama cewa shi mutum ne wanda bai biyan bashi, ko kuma in ma zai biya bashin sai an sha rikici. To don haka a nan ba gulma ce yayi ba, gaskiya ya faɗi ma. To a irin wa'innan wuraren ne mutum zai bayyanar da mummunan magana wanda aka yi mashi, ko kuma ya kai ƙara akan abin da aka zalunce shi akai, amma ba da niyyar yayata kai wane bai da kirki, wane bai da kirki. Matuƙar abin da ya ɗin nan shi can ma dai tsakanin shi da Allah ne, in ma dai tsakanin shi da kai ne, ko kuma in ba tsakanin shi da wanda yake yayata mutane ba ne yake ɓatanci. In wannan ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin da yake cewa ku bayyana halin fasiki saboda mutane su nisance shi. Mutumin da ya zama fasiki kuma Allah ya tsare mu, shine wanda baya jin kunya saɓan Allah da sauran abubuwa marasa kyau a cikin mu'amala da mutane. Saboda haka wannan ma dan a kiyaye shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a bayyana shi, ba gulmar shi bace. Sannan a wani hadisi yana cewa Abdul Fada'il, mafificin a falala abin da mutum zai yi ya kyauta wurin Allah, to shine ka sadar da zumuncin wanda ya yanke maka zumunci, kai ciyar da wanda ya maka ruwa, ma'ana wanda ya yi ma ruwa kai ka bashi, kai mai kyauta. Haka kuma a wanda ya zage ka to kai karrama shi, kar ka rama zagin. Dan in ka rama to lallai ya zagi nashi, kai ma ka zagi naka. Wanda ya ma wauta ko ya ma rashin mutunci to ka yafe mashi, shikenan kai ma sai Allah ya yafe maka. Yana cewa mutum ba a yi mashi a laifi ya yafe saboda Allah ba, face sai Allah ya lulluɓa mashi wasu sutura ta girma da buwaya. Don haka a yafiya tana kai mutum ƙololuwan muƙami a wurin Allah subhanahu wata'ala. Mutumin da ya kasance yana zaluntan kan nan da gangan, ka san zalunta ka yake, amma ka mai da kanka abin da mutane suke gani sakarci ne, ka koma sakarai a haka ɗin, to wallahi akwai lokacin da zai kai Ko kuɗi aka bashi aka ce ma abin da yake maka ɗin nan, wallahi cin ka buwaye shi, fuskar ka kaɗai zai kalla, Allah ya girmama ka da wani haiba wadda ba zai iya yi ma irin wancan abin da yake yi ma a baya ba. Saboda mi? Haƙurin da kake yi don Allah, kana yafewa don Allah. A ko ba komi kuma a ladabin a bayin Allah, a matafiya suna cewa dukkan wanda ka gani mutum to bawan Allah ne, ba zahirin shi za ka kalla ba, ka kalli halittar da Allah ya yi, ya ya ƙera halittar, sunan waye ya rubuta, sunan masoyinka ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kullum ka riƙa ganin cewa shi wannan mutumin masoyinka ne. Shi yasa ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa ni duk duniya bani da maƙiyi a cikin mutane, duk wanda na kalla to ina ganin sunan masoyi ne sallallahu alaihi wasallam. Allah gafarta mana. Ce la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim wa kana Allahu sami'an alima. Lalle Allah yana jin abin da ake faɗa. In ka faɗa daidai abin da ya maka don kai ƙara, ko kuma ka faɗa ne don annamimanci, ko ka faɗa ne don ka ɓata shi, to lallai Allah ta'ala ya sani, kuma Allah ta'ala yana ji a duk inda kai maganar, a duk kuma halin da kai. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu hukunci, innamal a'malu binniyati. Dukkan ayyuka Allah yana duba zuciya ne da wace niyya ka yi su. Allah gafarta mana.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
In tubudu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allah kana afuwan qadira. Allah ta'ala yana cewa in tubudu khaira, a shi abin da yake na alkhairi ba daidai yake da abin da yake mai muni ba. Abin da yake mai muni shine Allah baya so a bayyanar da shi. Hasali ma a wata magana da Hausawa suke cewa wanda ya jefe ka da dutse to kai ka lailaye dayo ka kai mashi. Kai ko ka san a ko da kawo ma dutsen akai ba za ka dama ka sha ba, amma shi dawo za ka dama ka sha ka ƙaru. Saboda haka a shine hikimar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya maka sharri karama mashi da alkhairi, halinsa kenan. Kasancewar yanda kafirai suka yi ta cutar da shi sallallahu alaihi wasallam, hatta kai cutar ta tsananta, Allah subhanahu wata'ala ya fusata saboda an cutar da masoyin shi sallallahu alaihi wasallam. Aka aiko mala'iku daban-daban, an ba su dama wanda zai iya yanzun nan umarnin duk da aka bayar za a zartar. Idan ruwan wuta suke so a manzo Allah sallallahu alaihi yake so a yi masu wanda suka cuta mashi, Allah ya ba da iko ga mala'iku nan kawai umarni za a ba su. Idan a so ake a kifar da su za a yi, in wata azabar daban ake so a saukar masu za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na ba su sanni ba ne, shi yasa kaga irin a tagomashin alkhairi da kyawawan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya nuna mana cewa ko da mutum ya maka abu, kar kai amfani da wannan daman kai ta tsitsine mashi, a'a, sai Allah ya shirye shi. Abin da yake tare da shi mara kyau Allah ya musanya mashi zuwa mai kyau. Allah ya kiyaye. In baka iya magana ta alkhairi, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To in ba za ka faɗi alkhairi ba, kai shiru ya fi alheri. In ka ga mutum ya yi hali mara kyau, in ba za ka yi mai addu'a Allah ya shirye shi ba, ba za ka yi mai nasiha ya bari ba, to ka yi shiru. Ko da ita ma nasihai da sigogi mabambanta ake yin ta. Akwai wanda zai yi maka nasiha, amma nasiha ba lallai nasiha take nufi ba. Misali, can tsakaninku wani abu ya faru a gida, Sai an zo cikin aji sai ki ce yanzu wance tsakaninki da Allah sai ki yi kaza a cikin mutane, kin ga wannan ba nasiha ba ce. Wance ki ji tsoron Allah, haka wanda aka yi kaza aka yi kaza kika yi kaza, kin ga wannan ba nasiha ba ce ba, ifsha'i ne, baka ka kunyata mutum. Amma can tsakaninki da ita wance kus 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 ba ma wanda ya ji, ki ji tsoron Allah kaza da kaza da kika yi bai da kyau, abin da ya kamata ki yi kaza ki yi kaza, shikenan. Ta tabbatar da cewa kin girmama ta kuma kina nufin ta da alkhairi ne, ta gyara halin da ta yi mara kyau ko kuma wani abu da bata yi ba mai kyau, kin tunatar da ita kina so ta samu alkhairi ne. To shi alkhairi a wurin Allah, in tubudu khaira daw tukfuhu, in aka bayyana alkhairi ko aka ɓoye shi, fa inna Allah kana afuwan qadira, lalle Allah shi yana da ikon ya azaba a wurin wanda ya munana ma wani. To amma Allah subhanahu wata'ala sai ya yafe afuwar shi, sai ya yafe da afuwarsa. A shi aikin alkhairi yin shi a bayyane ba laifi ba ne, kamar yadda yin shi a ɓoye ma ba laifi ba ne. Allah subhanahu wata'ala ba mu labarin wani hali na Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, cewa yana daga wannan halin nashi allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Shi yana sadaka da rana, yayi da daddare, yayi a ɓoye kuma yayi a bayyane. Shi dai Allah baki ɗaya a zuciya yake kalla. Zuciyarka kayi dan mi? Dan mutane su ce kayi ka iya, ko ko kayi ne dan Allah ya biya ka, ko ko kayi dan tunatar da wanda baya yi, ko wanda ya manta bai yi ba, ko koya ma wanda bai yi yayi. To shi alkhairi in an bayyana shi ma akwai alkhairi kuma da ake samu. Domin misali ka ba wani sadaka, kuna tafiya tare almajiri ya bara, ko kuma ka hangi wani wanda yake cikin buƙata sai ka taimake shi, ai kaga tare kake da mutanen da kake tafiya da su, ka miƙa ma wannan mabuƙacin abin da ka taimake shi da shi. To ka sanya su suma ka koya masu cewa daga yau in suna tafiya suka ga mabuƙaci ba sai ya zo ya ce ba ni ba. Akwai bayan Allah da Allah ya lulluɓa masu wannan ɗabi'a lissa'il wal mahrum, cewa su akwai wanda suke su in ba su da shi roƙa suke yi, su ne asa'il. Su kuma wanda ba su iya tambaya ga su cikin tsananin buƙata suke, su ne mahrum. Su sai dai ka dubi yanayinsu ka taimake su, ba girman kai ba ne, a'a haka Allah ne ya halinsu, ba sa iya roƙa saboda wata alfarma da Allah ya masu. Haka kuma akwai wanda in za ka ba shi wani abu, in ka ba shi a gaban mutane zai ji bai ji daɗi ba, amma in ka sirranta ka ba shi ya fi jin natsuwa duk da yana buƙatai. Wani ma in a baina jama'a ne zai iya ce ma a'a ya gode, amma alhali yana da buƙata, nauyin yake ji ya karɓa ne a gaban mutane. To duka in dai ka aikin alkhairi a bayyane, shi dai Allah yana duba saboda mi kai kayi saboda Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina. Allah ya ce bai yi umarni ba, ma umiru ba umarce su ba sai dan su bauta wa Allah a cikin tsarkakewa, mukhlisina. Don haka wanda yake da ikhlasi, shedan ba zai samu daman ɓata mishi aiki ba. Saboda Allah ya lokacin da yake cewa sai ya ɓadda bayan Allah, sai Allah ya ce illa ibadallahil mukhlasin. A wani wurin kuma ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka waɗanda suke masu ikhlasi. Don haka shine babban abin da Allah ta'ala yake so a cikin ayyukan bayi. Abin da duk zaka aiwatar na alkhairi ko a fili ko a ɓoye, to lallai ka yi shi da niyyar ikhlasi, ka yi ne domin Allah. In ka yi a bayyanan ma ka zama aiki da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, addalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda duk ya aiwatar da aikin alkhairi to ya nusar da aikin alkhairi, to shi kamar wanda ya aiwatar ne. Saboda haka ya ce kamar sadaka, ya ce in tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Gudun kada riyar ta shigo shi ya sanya ake ɓoyewa. Kamar yadda wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai yawan aiwatar da ayyukan alkhairi.
Yana ɓoyewa, amma Allah ya nuna ma wasu abin da yake har ya kasance ana yabansa. To shi kuma ba dan a yabe shi yake ba, sai je yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi yana yin aiki dan Allah, amma mutane in suka haɗu da shi suna yaba mashi, amma shi lallai zuciyar shi ba dan a yabe shi yake ba. Wani lokaci ma ya ce in aka yabe shi yana ɗan jin daɗi haka a zuciyar shi, amma dai ba dan haka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tambaye shi asalin aikin saboda me, ya ce yayi ne saboda Allah. Ce to ka je ka ci gaba da yi, dan mutane sun yabe ka babu komai. To duk da haka dai a wajen yaban kowa da matsayin shi da abin da yake iya saurara a cikin abin da aka yabe shi da shi ko abin da aka kushe shi da shi. Don haka Allah yake cewa in tubudu sadaqati fa ni'mahi, idan kuka ɓoye, in kuka bayyanar madalla, wa in tukfuha, in kuka ɓoye ma, fa huwa khairul lakum, a shine alkhairi. Nan kuma ya ce in tubudu khairan aw tukfuhu, in kuka ɓoye alkhairi, in kuka bayyanar da alkhairi, aw tukfuhu, ko kuka ɓoye shi, fa inna Allaha kana afuwan aw ta'fu an su'in, ko kuma kuka yafe da abin da aka yi maku mara kyau, shi ma hali ne mai girman gaske wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yake cewa wa ta'afu an man zalamaka, kayi wa ta'afu an man jahila alaika, kayi afuwa ga wanda ya yi maka wauta ko kayi afuwa ga wanda ya zalunce ka. Kana da ikon ka rama abin da aka yi maka, ko kana da ikon ka kai ƙara a rama maka, matuƙar haƙƙinka ne naka kai kaɗai. Domin akwai haƙƙoƙin da bawa yake haɗuwa a ciki da haƙƙin Allah. Wani wuri haƙƙin Allah ya rinjaya, wani wuri haƙƙin bawa kuma ya rinjaya. To inda ya zama na haƙƙinka ne, a alal misali mutum ne ka bashi ajiya ba da gangan ba, abin da ka bashi ajiyan sai wani tsautsayi ya faɗa mashi. In ma dai a ce kuɗi ne kuna tahiya kan hanya sai aka rasa yadda aka yi suka faɗi. Wane kaji kaji kaji, to shikenan Allah ya sawaƙe na yafe ma, kaga wannan babu komai. Ko kuma Allah ya sawaƙe mutum ne ya kaɗe wani a hanya, yana bisa titi yana tafiya a ajali sai ya kawo wani yaro sai aka banke shi ko aka take shi ya rasu. Mahaifan shi suna da haƙƙi su ce ba su yafe ba a ba su diyya, saboda kuskure ne ai ba ganganci ba. To in suka ce je ka sun yafe, ajali ne dama Allah ya riga ya saukar da shi, Allah ya yafe. To amma kamar misalin da aka muka yi jiya karatu cewa idan haƙƙin abin da zai biyo baya in aka aiwatar zai kawo haddi, kamar mutumin da zai ce ya ba da aron matar shi, to nan Allah bai yarda ba, matar shi ce, gidan shi ne, ɗakin shi ne, shimfiɗar shi ne, to amma duka wa'incan ya rinjaya Allah ya yafe, amma wurin mata Allah bai yafe ba. Saboda haka in kai afuwa ka yafe ga wani mummunan laifi da aka yi maka, to lalle Allah subhanahu wata'ala yana da iko shi ma ya maka afuwa ya yafe ma. Akwai wata kisa a Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, an ce wata rana daga cikin hadimansa ya yi masa laifi. A wani satarwa an zo cewa mace ce, a la'ayi halin cikin dai hadimansa wata ta yi mashi laifi, shikenan ya ji zafi sosai yanda baya da wasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Saboda haka sai ya ɗauki bulala a fusace zai buge ta. Kafin a zo bugunta sai kawai ta jawo wata aya da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wal kazimina al gaiza, mutanen da suke haɗe fushi cikin mutane bayan Allah na kirki da Allah yake lissafin siffofinsu. Sai ta ce wal kazimina al gaiza, aka ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya saki bulalan. Sai ta ce wal afina anin nasi, sai ce jiki na yafe maki, ma'ana da masu yafe wa mutane. Sai ta ce wallahu yuhibbul muhsinin, aka ce sai sa a hannu aljihu ya ibo kuɗi masu yawa ya bata, ya ce je kina yan take daga yau ke ba baiwa ba ce. Girman a bayan Allah irin yadda suke kyautatawa da jin ayoyin Allah yadda suke shiga zukatansu. Allah gafarta mana.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina kafaru, lallai waɗanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma suna nufin su rarrabe tsakanin Allah ta'ala da manzanninsa, wa yuriduna an yattakhizu baina zalika sabila, wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, suna cewa mun yi imani da wasu sashe a cikin manzannin Allah, wani wa nakfuru bi ba'din, kuma mun kafirce wa wasu a sashen daga cikin manzannin Allah. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yuriduna an yattakizu baina zalika sabila, suna nufin su ɗauki wata hanya a tsakanin wannan. Ma'ana wanda suka kafirce wa Annabi Musa, suka yi imani da Annabi Isa, sai kuma suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'anarsu dukka abin da suka yi kafirci ne. Inda mutum zai ce ya yi imani da annabawan Allah, Allah yana da annabawa 120,000 da 4,000. A cikinsu ya zaɓi mursalai manzanni su 313. Sannan cikin wa'inda ya ambata sunansa a Ƙur'ani su 25, sai ya fidda guda biyar su ne ulul azmi minar rusuli a ƙarƙashin jagorancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Wa minka wa iza kazna minan nabiyina wa minka wa min nuhin mithaqan nabiyina wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akadna minhum mithaqan galiza. Su ne ulul azmi, a Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Isa, Annabi Musa, shugaba gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. To in ka ce ka yi imani da dukka guda 120,000 da 3,099, 999, ka ware guda ɗaya, to a wurin Allah dukkansu ka ƙaryata su. Saboda su duka abinda suka zo da shi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace abdal ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace mafificin abin da na faɗa ni da annabawan da suke gabani na shine kalmar tauhidi wacce take kaɗaita Allah. Don haka a duk wanda ya rarraba tsakanin wani annabi cewa ya fi wani, ya yadda da wannan bai yadda da wannan ba, to lallai a wurin Allah subhanahu wata'ala ya sama ma kanshi hanyar da Allah zai kafirtar da shi ya azabtar da shi in bai tuba ba. Allah ya tsare mu.
أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Ula'ika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Lallai waɗanda suka yi wannan hali na rarrabewa tsakanin manzannin Allah, amincin Allah ya tabbata a gare su baki ɗaya, to Allah ya ce waɗannan su ne kafirai na gaskiya. In kana neman a cikakkun kafirai, to lallai in ka same su ka samu kafirai. Allah ya tsare mu. Wa atadna lil kafirina azaban muhina, kuma Allah ya ce mun tanada wa kafirai azaba ta wulaƙanci. Allah ya tsare mu. A shine ma shaidar da Allah subhanahu wata'ala ya bayar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da muminai na gaskiya da ba su rarraba tsakanin annabawa. Yana cewa amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kulluna amana billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.
Allah yana cewa a amanar rasulu, Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, da girmansa da darajarsa a gurin Allah subhanahu wata'ala, ta yadda ake kiran sauran sunayen annabawa da girmansa. Allah ya ce a manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi imani, amanar rasulu bima unzila ilaihi, da abin da Allah ya saukar masa. A kulluna mana min rabbihi, daga ubangijinsa, wal mu'minuna, da mu'minai su ma sun yi imani. Kulluna mana billahi, dukkansu sun yi imani da Allah, wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli, sun yi imani da mala'ikunsa, sun yi imani da littattafansa, sun yi imani da manzanninsa. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli, suna cewa ba mu rarrabe a tsakanin koda ɗaya daga cikin manzannin Allah. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'ana. Abinda manzo Allah sallallahu ya gaya masu kuma suna cewa mun ji abin da aka faɗa kuma mun yi biyayya ga abin da aka ba da umarni. Saboda haka duk wanda yake gani gani ga wani annabi daga cikin annabawan Allah ko wani manzo daga cikin manzannin Allah, to ma'anarsa a wurin Allah shi cikakken kafiri ne. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare imanin mu bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف نؤتيهم أجرا عظيما. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa nutihim ujurahum wa kana Allahu ghafurar rahima. A lallai Allah yana cewa waɗanda suka yi imani, wallazina amanu billahi wa rusulihi, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzannin Allah alaihi salatu wassalam, a walam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su rarrabe tsakanin koda ɗaya daga cikin manzannin Allah ba, ula'ika sawfa nutihim ujurahum, Allah ya ce wa'innan da sannu za mu ba su ladaddakin su, wa kana Allahu ghafurar rahima. Lallai Allah subhanahu wata'ala mai yawan gafara ne, mai yawan jin ƙai ne. Allah ka ji kanmu, Allah ka yi mana gafara, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. Allah subhanahu wata'ala yana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dangane da irin wautar da kafirai suke masa, yana gaya masa abubuwan da kafiran annabawan da suka gabace shi suka yi. Yace yas'aluka Ahlul kitabi, Yahudawa suna tambaya ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne su Ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara. An tunazzala alaihim kitaban minas sama'i, cewa ka saukan masu da wani littafi daga sama.
Wani wuri suna cewa qalu lan nu'mina laka hatta tarqa ila sama'i, suna cewa ba za mu imani da kai ba har sai ka hau sama ka sauko mamu da littafi. Walan numina lurqika hatta tunzila alaina kitaban minas sama, in ma ka sauko da hawan da kai daga sama sai ka kawo mamu littafi daga sama za mu tabbatar da kai manzo ne. Saboda haka a rashin kunya da kafirai suka saba yi, Allah yana ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri, ya ce haƙiƙa faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Sun tambayi Annabi Musa alaihi salam abin da ya fi haka girma, ma'ana dan sun ce su wa'innan a saukan masu da littafi. Wani wurin suna cewa qalu laula nuzila hazal qur'anu jumlatan wahida, me ya sanya ba a saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da alqur'ani baki ɗayan shi ba irin yadda aka kawo littafin at-taura? Duka dai izgili ne suke yi wa annabawan Allah. To shine Allah subhanahu wata'ala yake ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri cewa abin da aka tambayi Annabi Musa alaihi salam ya fi wannan girma, domin Annabi Musa sun ce mashi faƙalu arinallaha jaharatan, sun ce wa Annabi Musa alaihi salam can a cikin suratul Baqara wa qalu lan nu'mina laka hatta narallaha jaharatan fa akazatuhum sa'iqatu. Saboda haka Allah ya ce sun gaya wa Annabi Musa mu ba za mu imani da kai ba sai ka nuna mama Allah ƙarara a bayyane. To shine Allah yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri. Faqad sa'alu Musa akbara min zalika, haƙiƙa sun tambayi Annabi Musa alaihi salam abin da yafi haka girma. Faqalu suka ce arinallaha jaharatan, ka nuna mana Allah a bayyane. Faqalu arinallaha jaharatan fa akhazatuhum sa'iqatu bi zulmihim, sai Allah ya sanya tsawa ta kama su saboda zaluncin da suka yi. Fa akhazatuhum sa'iqatu bi zulmihim summa takhazul ijla min ba'di zalika fa'afuna an zalika thumma takhazul ijla min ba'di ma ja'atumul bayyinatu. Sannan sai suka riƙi ɗan maraƙi ya zama shine abin bautar su bayan hujjoji sun zo masu daga Allah cewa Allah shi kaɗai ne annabin su Annabi Musa alaihi salam su imani da shi. Fafona an zalik, Allah ta'ala ya ce muka yi afuwa akan wannan. Shine inda yake cewa summa afona ankum min ba'd zalika la'allakum tashkurun. Wa atayna Musa sultanan mubina, haƙiƙa Allah ta'ala ya ce mun bawa Annabi Musa alaihi salam a hujjoji bayyanannu. Annabi Musa mutanensa ya sha fama da su akan su zo su tsaya su sallama mashi su imani da Allah. A cikin suratul Shu'ara haka suka yi ta fama, ya zo ya gaya masa cewa ku yi imani da Ubangijinku, Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai. Suka ce to wane ne Rabbul Alamina? Wane ne Ubangijin sammai da ƙasai? Annabi Musa alaihi salam ya ce shine Rabbul Alamina, shine kuma Rabbu kuma Rabbu abaikum al-awwalin. Sai suka ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Ai manzancan da aka aiko maku ma mahaukaci ne, har zagin iyaye yake. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya ce qala rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqinin. Shine ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai. In dai kuna da yaƙini, baka taɓa ganin kafirin da duk kafircin shi zai ce ya ga sadda ake gina sama ko kuma ya san wanda ya gina ta ba Allah ba, babu. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya sha fama da su lokacin da ya zo ya gaya masu cewa ga abin da Allah ya aiko shi. Suka ce ba za su yadda ba sai sun ji. Da suka je aka zaɓi mutane guda 70 suka tafi tare da Annabi Musa alaihi salam don a je a ji maganan Allah. A walan ma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi a waktara Musa ya qawmahu 70 rajulan limiqatina. Suka je lokacin da bayan sun ji maganan Allah, abin da yake Allah yake faɗa wa Annabi Musa alaihi salam yana bayar da ansa, ya suka ce a basu ma da yadda ba sai sun ga Allah kai tsaye. Saboda haka da suka ce sai sun ga Allah, sai Allah ya ce tsawa ta kama su kawai. Fa akhazatuhum sa'iqatu, duk sai suka mutu. Annabi Musa alaihi salam ya roki Allah ya ce ya rabbi law shi'ita ahlaktahum min qablu wa iyyai atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna.
Allah da ka so tun daga can cikin jama'a su sai ka kashe su, amma nan da muka taho tare da su zaɓo su akai, kar a ce ni ne na zo na kashe su, ya Allah ka raya su, ya Allah ka raya su. Allah subhanahu wata'ala ya tada su, shine yake thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Sannan muka tada ku bayan mutuwar ku, ko kun gode. Don haka ayoyi ne daga ayoyin Allah subhanahu wata'ala da ya nuna masu, duka ba su sanya sun sallama sun yi imani ba sai wasu daga cikinsu. Haka kuma Annabi Musa alaihi salam, Allah na cewa atina Musa sultanan mubina, mun bawa Annabi Musa alaihi salam a hujjoji bayyanannu. Lokacin da ya zo yana masu wa'azi, Annabi Musa alaihi salam suka ce to ai wannan abin da yake yi a sihiri ne, domin Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya kira shi zai aike shi, an ce wa matilka biya minika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa. Daga nan aka nuna wa Annabi Musa irin abubuwan da zai nuna masu. Sandar da ke hannun shi, Allah ya ce ya sake ta ƙasa ya jefar da ita, nan da nan fa alqiha fa iza hiya hayyatun tas'i, sai kawai ta koma macijiya. Kai sanda ce ka gani a hannun mutum, yana yadda ta ƙasa sai ta koma babban macijiya, wanda a har Fir'auna sai da ya firgita ganin wannan macijiya ya tsorata lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya sake ta. Sannan Allah ya ce wa dumum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Haka kuma ya ce ka sanya hannunka a cikin hammatin rigarka, in ka fiddo shi zaka ga yana haske. Ita ma aya ce. Duka ayoyi ne da Allah ya ba Bani Isra'ila don su imani. Da suka gani sai suka ce sihiri ne. Aka sa rana aka gayyato manya-manyan masu sihiri, aka zo za a ƙure Annabi Musa alaihi salam. Suka tambaye shi a cikin umarnin da Fir'auna ya bayar cewa lallai a sa rana yawmu zinati, a sa rana kowa ya ci ado a zo don a ƙure Annabi Musa alaihi salam. Kuma ya yi musu alƙawari cewa in dai suka rinjaye Annabi Musa alaihi salam to lallai zai ba su gwaggwaɓan lada saboda wannan aikin da za su yi mashi. Sai suka tambaye shi cewa to lada wace irin lada ce? Ai ba ma lada ba, ai abin da yake an haɗo shi da gwamnati to abu ne mai girma. Saboda haka suka zo wurin sihiri suka tambayi Annabi Musa alaihi salam, shin shi ne zai fara jefa kayan sihirin shi ko su? Sai suka yi Annabi Musa alaihi salam ya ce a'a, qala alqu, ku jefar ku ku fara. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum, sai suka jejjeba a igiyoyin da suke tsafi da su, suna cewa bi izzati fir'auna, suna rantsuwa wai da fir'auna cewa su ne inna lanahnul galibun, su ne za su yi rinjaye. Fa alqe Musa asahu fa iza hiya talqafu ma yafikun. Lokacin da Annabi Musa ya saki wannan sanda tashi, sai ta ci gaba da haɗiɗiye duk kayan sihirin da suka yi. Don haka nan sai Allah ya haska ma wasu imani a zukatansu. Nan take sai suka yi sujjada, fa ulqiya saratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. To ganin haka shi kuma Fir'auna sai ce a'a, dama shiryawa suka yi, a shin sai ma su je su yi imani da shi ba tare da yayi masu izini ba. To saboda haka la uqadda anna aydiyakum wa arjulakum wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqi. Sai suka ce da suka ce lallai zai masu mummunan hukunci. Sai suka ce to ai inna ila rabbina lamunqalibun, ka rage mana hanya, dama wurin Allah za mu. Kaga duka ayoyi ne shi ya shiryo su, ya gaya masu cewa zai masu gwaggwaban a sakamako na daga abin da suka yi, amma lokacin da suka zo sai suka koma sun yi imani da Annabi Musa alaihi salam. Ƙari imaninsa har ya yi ƙarfin da ba su tsoron ma a ce za a kashe su. Aya ce daga ayoyin da Allah ya ba Annabi Musa. Bayan sun kafirce kuma Allah ya jarabce su, farsanna alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dama ayatin mufassalatin. Aka jarabce su da ruwa, ruwan da za su yi amfani da shi, duk ruwan da mutum ya ibo in sha zai kan ya kai baki ya zama jini.
In girki za a yi kafin a amfani da shi ya zama jini, komi jini, komi jini. Don su imani suka ce in aka cire za su imani. Ba su yi ba. Aka saukan masu a walƙummala kwarkwata, komi kwarkwata, abinci kwarkwata, ruwa kwarkwata, shimfiɗa kwarkwata, komi da komi. Suka roƙa an cire masu za su yi imani. Ba su yi ba, aka janye kuma aka ƙara kawo masu wadda fadi'a kwaɗi, komi kwaɗo, komi kwaɗo. Ayatun mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, suka yi girman kai. To duka Allah yana ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri irin girman kan da kafircin kafiran Annabi Musa alaihi salam suka yi, hatta kai abin ya kai su ga cewa sai an nuna masu sun ga Allah kai tsaye. To shi ko ce mashi suka yi ya saukan masa da littafi. Illa wani da ya kawo shi ma ya nashi rashin kunyai, a da abin da ya roƙa a yi na mu'ujiza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi, sai ta yi Allahumma in kana haza huwa al-haqqa min indaka fa amdar alaina hijaratan minas sama'i yaw itina bi azabin alim. In ma dai gaske ne to a saukan masu da ruwan duwatsu ko a zo masa da azaba. Saboda haka kaga girman kan da kafircin da bushewar zuciyai yayi yawa. Allah yana ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri dai. Faqalu arina Allah jaharatan fa akazatuhum sa'iqatu, sai muka sa tsawa ta kama su. Min ba'da ma ja'atun bayyinatu fa afona an zalik. Allah ya ce duk da haka dai sai muka yi afuwa. Ga can sun ma afona an kun min ba'da zalika, sannan muka yi muku afuwa bayan haka a suratul Baqara. Wa atena Musa sultanan mubina, Allah ya ce haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa hujjoji bayyanannu. Allah gafarta mana.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Duka abubuwan da ya faru dai da Bani Isra'ila tsakaninsu da Annabi Musa alaihi salam. Kun ga kalman da suka faɗa cewa arinallaha jaharatan ta izgiliti. In muka duba aka yi compare aka auna da maganan da Annabi Musa alaihi salam ya yi shi ma lokacin da ya nemi ganin Allah. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya ji daɗin zance da Allah sai ce rabbi arini anzur lai. Kaga magana ce ta ladabi, ya Ubangiji ka nuna mani in ganka. To nan take aka gaya wa Annabi Musa lan tare ni, ba za ka ganni ba, walakin ninzir lil jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tareni. Falamma tajalli rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin. Annabi Musa ubangidansu annabinsu ya nemi ya ga Allah da ladabi, amma Allah ya ce mashi ba za ka ganni ba. In ganin ma zai yiwu to ga dutse nan, Allah ya tajalli a dutsen. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya kalli dutsen sai shi ma bai saura ba sai da ya suma. Da ya farko ya tashi yana tasbihi subhanaka tubtu ilaika, yana tuban ma Allah cewa ya Allah tsarki ya tabbata a gare ka, ina tuba, wa ana awwalul muslimina, na sallama cewa ba zan iya ganin ka ba. Maƙami ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To balle su da suka yi maganan a cikin rashin ladabi cewa ba za mu yi imani ba sai ka nuna mama Allah a bayyane. Kaga maganan da suka yi ba ganin Allah ne irin na Annabi Musa na shauƙi na soyayya ba, suna nufin ganin Allah ne na izgilanci daga ayoyinsa. To daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya yi yake cewa rafa'na fawqahum turan mithaqihim, kuma muka ɗaga dutse saboda alƙawarin da muka yi da su. Wa qulna lahum udkhulul baba sujjadan, kuma muka ce masu ku shiga a ƙofar garin Misra kuna masu sujjada.
Ma'ana kuna masu ƙasƙantar da kai. Wa qulna lahum la ta'addu fi sabt, kuma muka ce masu kar ku ƙetare iyaka ku yi su na kifi a ranar Asabar. Wa qulna lahum udkhulul baba sujadan wa qulna lahum la ta'addu fi sabt wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Haƙiƙa Allah ya ce mun yi riƙe alƙawari mai kauri a tare da su. Duka wa'annan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbansa suke gaya masa sami'ina wa ada'ana, to su in suka ji sabawa suke. Lokacin da suka nemi Annabi Musa alaihi salam ya kawo masa littafi, ya je ya karɓo a taura ya kawo, ya gaya musu hukunce-hukuncen da Allah ya ce a yi, sai suka ce kai ba za su iya aiki da wannan ba, yayi nauyi. Ina ai yayi nauyi wa'annan hukunce-hukuncen ba za su iya ɗauka ba. To sai Allah ya ce Annabi Musa ba sai ya masu magana ba, mala'ika Jibril ya ɗauko dutse daidai yawan a faɗin inda suke, su ce sun yadda ko a sako dutse. Sai suka ce sun yadda, suna sujjada da gefen goshi su ga dutsen zai faɗo ko ba zai faɗo ba. Suka ce sun yadda za su karɓi attaura. Attaura ta fi sauƙin karɓa da a ce dutse ya faɗo masu. Allah ya ce wa rafana fawqahum dura bi mithaqihim, saboda alƙawarin da suka yi za su karɓa, sai Allah ya janye dutsen da aka sa mala'ika Jibril ya ɗauko. Wa qulna lahum udkhul baba sujjadan. Lokacin kuma da Allah ya ce a sanda suka yi shi ma izgili ne suka yi. Allah ya ce a tastabdiluna allazi huwa adna bil ladzi huwa khair, ana ciyar da su a duk lokacin cin abinci in yayi za a kawo masu gasassun tsuntsaye, gasasshen naman tsuntsu, za a kawo masu darba kamar a ce zuma, shi suke sha, da ruwa kuma na marmaro wanda da mu'ujizar Annabi Musa suke sha. Sai suka ce a'a, su dai gaskiya sun fi son a je a fitar masu. A wa izistasqi Musa ila qaumi fa qulna darbi asakal hajar fanfajarat min ta asharata ana qad alima kullu unasin mashrabahum. Ai suka ce a'a, su so suke yi a kawo masu abin da za su riƙa nomawa suna ci. Sun fi son su riƙa noma maimakon kullum lokacin cin abinci a kawo muku gasasshen naman tsuntsaye ku ci ku ƙoshi, ga ruwa ku sha zuma, a ɗauke kwanonin, amma sai ku ce ku noma kuke so, a ku je ku nemo kabewa misali kamar da dankali da mankani da wake, duk su kuke so ku yi, da albasa su kuke so ku je ku noma ku ci. Sai Allah ya ce to ihbidu Misra fa inna lakum ma sa'altum. To sadda aka ce su shiga sai aka ce fa qulna lahum udkhulul baba sujjadan, su shiga suna masu kaskantar da kai suna sujjada ga Allah. Sannan can aka ce qulna lahum udkhulul baba sujjadan, sai aka ce kuma su faɗa wa qulu hiddatun yughfar lakum khadayukum, sai ku riƙa cewa Allah ya sarayan mamu da laifinmu, mun tuba Allah ya yafe mamu. Sai suka tafi suna cewa a'a a hindatun hindatun, maimakon su ce hiddatun sai suka ce hindatun, a'a su suna son ƙwayar alkama dai, ƙwayar alkama dai. To girman kan da suka yi, sai Allah subhanahu wata'ala yake ba wa manzo Allah sa irin wa'annan labaran. Allah gafarta mana abinda muka karanta daidai, Allah ya amfanar da mu, kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. Allah ka ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga ilimin da bashi da amfani duniya da lahira. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ya biya bukatunmu, Allah ya biya bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatunmu na alkhairi sirran wa jaharan. Abinda duk ya tsananta Allah ya kawo mana sauƙinsa. Allah ka sada mu da alkhairan duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga sharrorin duniya da lahira. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya dukkan bukatunmu na alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.